Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina tsammani muna buƙatar mu faɗi kasa akan fuskarmu na 'yan lokuta kaɗan domin ban san ta yaya a cikin duniyar nan za mu kasance da wani kaskanci da muka gina a rayuwarmu ba. Idan kowane abu da muke yi kullum yana zamo mai matuƙar kyau da dacewa kuma kullum muna nan da ƙarfi. Muna buƙatar mu amince da Allah a kowane abun da ya faru a rayuwarmu. Ubangiji makiyayina ne. Shi makiyayi mai kyau ne, baya taɓa birni ba. Yana saka ido a kaina koyaushe har da kai ma. Bari mu duba Farawa 28 aya 15. Idan wannan nasin bai ta'azantar da kai ba, to ba zan san me zan yi maka wa'azi akai a daren nan ba. Zan rasa kalmomin faɗa kuma wancan ya yi magana da yawa. Ga shi kuwa ina tare da kai, zan kiyaye ka, tsare ka da kyakkyawar kula inda ka tafi duka. Zan komar da kai cikin wannan ƙasa kuma, gama ba ni barinka sai na gama duka abin da na ambata gare ka. Sau nawa a rayuwata na kasance in yarda da wannan saboda na rasa ƙarfin hali akan mafarkai da bege da nake da shi ma rayuwata, kuma da alama babu komai da yake faruwa. Ina gaya maka me kana buƙatar ka yaƙi sheɗan da maganar Allah. Idan kana ji kamar kana yanayin yadda kake ji yana nutsewa ƙasa zuwa cikin rami, kada ka yi ƙoƙari ka yi farin ciki kawai ba, ka je ka samu maganan, ka kuma koyi magana ya ishe ka sosai har ka san wanne ɓangaren shi ne ya kamata ka je, ka fito da wasu waƙoƙinka na farin ciki, ka yi yaƙi da maganar Allah. Kada ka zauna kawai ka bar shi ya ta dukan kanka kuma kai nesa can ƙasa da zurfi wanda sai ya ɗauki yawan Kiristoci da zai cika babban mota sati ɗaya da rabi kafin su iya su ɗago ka sama. Haba mana, muna da dare ɗaya ne kawai, dare ɗaya. Ya kamata mu yi shi. Ka gane wannan, amin. Ga shi kuwa ina tare da kai. Ina tare da kai koyaushe. Allah yana tare da kai ko kana jin shi ko baka ji. Ka san babu abin ji fassarar littafi mai tsarki. Wancan ya wuce ka ko ba haka ba, kuma na yi tsammani wani yana da kyau. Idan ina ƙoƙari kada in ba da dariya, ina ba da dariya, kuma sa'an da nake ƙoƙarin ba da dariya babu wanda yake yin dariyan. Mun gaskanta da yadda muke ji har yayi yawa, to kawai bana ji kamar Allah yana tare da ni. To, baka buƙatar ka gaya mashi yadda kake ji, ka gaya mashi abin da ka sani. Allah, ban damu da yadda nake ji ba, na san cewa kana tare da ni, saboda maganarka ya ce kana tare da ni. Za ka yi mamaki sa'an da ka fara cewa na sani kana tare da ni, to sai a take sai yadda kake ji ya daidaita da abin da ka sani. Ban gaskiya kullum yakan zo ne da farko a cikin tsarin Allah kafin yanayin ji ya biyo baya. Gashi kuwa ina tare da kai, zan kiyaye ka, tsare ka da kyakkyawar kula inda ka tafi duka. Gama ba ni barin ka sai na gama dukan abin da na ambata gare ka zan yi. Zabura 121 aya 2 zabura ne akan ikon Allah na kiyayewa. Ba za ya bari a kwashe ƙafarka ba, shi wanda yake tsaronka ba za ya yi gyangyaɗi ba. Amin. Kawai wani rana ina cikin studio mu ina yin shiri na nunawa a talabijin a cikin Matta Sura 6 kuma. Kuma idan ka duba Matta Sura 6 na ɗan minti 1 ya ce, ba mu buƙatar mu damu akan kowane abu ba. Saboda idan Allah ya kula da tsuntsaye, hakika zai kula da mu. Baka fi tsuntsu daraja ba, kowa ya ce na fi tsuntsu daraja. Ina ƙaunan shi. Matta Sura 6 aya 26, ku duba tsuntsaye. Mai yiwuwa a nan ne inda kiwon tsuntsaye fara, ban sani ba. Ku duba tsuntsaye, ba su kan yi shuka ba, ba su kan yi girbi ba, ba su kan tattara cikin rumbuna ba, amma ubanku na cikin sama yana ciyar da su. Ko ba ku fi su daraja da yawa ba? Amin. Sai kuma ya tafi ƙasashen zuwa aya na 30, ya yi magana a kan ciyayi. Idan fa Allah ya yi wa ganyaye saura sutura haka, abin da ke rayuwa yau gobe a jefa cikin tanderu, lallai ba zai fi sutura ku ba, ya ku masu ƙarancin bangaskiya? Ka ce na fi ciyawa daraja. Kuma ina ƙauna wannan Luka Sura 12 aya 6. Amma har da gasusuwan kanku duka an kiɗiɗɗige su.
Kada ku ji tsoro, kun fi gwarare masu yawa daraja saboda kafin wannan, daidai ya ce, babu ko gwara ɗaya da zai faɗo ƙasa ba tare da sanin Ubanku ba. Allah ya saka idon shi a kanka kuma zai kula da kai. Amin. Allah yana da shiri, ba za ka iya sani menene yake ba, amma Allah yana da shiri. Yanzu makiyayi, kuma ina ƙauna wannan ɓangaren. Makiyayi yakan sa alama akan kowanne ɗayan tumakinsa, domin kowa ya sani cewa wancan tunkiyarsa ne. Ana kiran shi keɓewa, suna keɓe tunkiyar ne. Wannan gilashin an keɓe shi don hanya. Ba mu amfani da wancan gilashin a cikin ofis. Wannan gilashin na hanya ne. Ka san me ake nufi da in an keɓe ka saboda wani abu? Yana nufi an keɓe ka musamman domin wani amfani. Wannan tunkiyar nawa ne, don haka mu ma an keɓe mu, an sa mana alama kuma an hatimce mu da Ruhu Mai Tsarki. Ina ƙaunar wannan. An keɓe, an sa alama kuma an hatimce mu da Ruhu Mai Tsarki. Ka san me? Kai mutumin da an keɓe ne, ke mutumiyar da an keɓe ce. Kuma watakila muna bukatan kawai sa'an da Shaiɗan ya soma wasa da mu, mu fara cewa kana wasa da keɓaɓɓiyar mace nan na Allah, kana wasa da keɓaɓɓen mutumin nan na Allah. Kuma abin da wance yake nufi shine mu ba haka kawai muke ba. Mu ba, kana fahimtar wannan ko? Mu an keɓe mu domin Allah ya yi aiki da mu. Haba mana, an saye ka da tamani, kai tunkiyarsa ne, kai ba mallakan kanka ba ne, don haka ka daina yi kamar haka ne. Ka daina yi kamar za ka iya yin duka abu da kake so ka yi duk lokacin da kake so ka yi shi. Kuma ka gane ni na Allah ne, ya saye ni, ya biya domin na, shi makiyayina ne, ni tunkiyarsa ne. Kuma zai bi da ni zuwa ga ɗanyen ciyayi mai ban sha'awa. Idan ya keɓe tunkiya, yana amfani da wani abu da ake kira wuƙan yanka. Haka ake kiran shi a garin tumaki, wuƙan yanka. Kuma yana da zafi ga duka biyun, tunkiya da makiyayin. Yanzu zan faɗi wani abun da ba ka so, watakila ba za ka so ba, kuma watakila ba za ka fahimce ni ba da fari, don haka kada ka jefe ni, ka bani ɗan lokaci. Makiyayi mai kyau yana ƙaunar tumakinsa matuka, da in har ji masu lallai zai taimaka masu. Me yasa kake ɗauke wa ɗanka abin wasansa wanda ya fi so? Saboda wancan ne hanya kaɗai da a ƙarshe za ka sa su saurare ka. Ba ka so ka ji masu, amma ka san cewa ya kamata ka taimake su girma su manyanta.
Me yasa wannan duniya Allah zai bar ni babu abokane? Na nufi na yanke wannan shawara in zama Krista, kuma yanzu kowa yana tsammani ni wani mai haukacewa kan Yesu ne, kuma ina a kaɗai ne koyaushe kuma babu kowa. Ban gane ba, Allah, ina tsammani za ka yi mani kirki.
To mai yiwuwa kana zaune da awakai. Littafi Mai Tsarki ce sa'an da ya komo zai ware tumaki daga awakai. Don haka mai yiwuwa yana yi maka alfarma ne, yana ware ka daga naka yanzu. Haba mana. To ga abin. Allah yana aiki a rayuwarmu zuwa ga girman cikin ruhaniya, yana ƙaunanka matuka ya barka kai kaɗai. Ka ɗauki tsananinka, tsananin canji ko tsananin rashin taɓa canzuwa. Kuma zan gaya maka, yana tsorata ni na yi tunanin zan iya rayu na shekaru 20 kuma ba zan yi wani canzuwa ba daga yadda nake yanzu. Saboda ina so in dinga zama kamar Yesu.
Kuma wannan yana nufin zan ci gaba da barin Allah ya yi aiki a rayuwana. Kuma mai yiwuwa kana tsammani, amma ka san kalma mai kisan Joyce, wannan yana da ɗan rashin laushi. To, da kyau. Kolosiyawa 3 aya 5. Don haka kashe. Idan za ka ɗauka daga gare ni ba, mai yiwuwa za ka ɗauka daga wurin Yesu. Ku matas da kashe hana ƙarfi ga gaɓuɓuwan kufa waɗanda ke halayen nan irin na dabbobi da ke cikinku na duniya da yake sa a yi zunubi, fasikanci, kazamta, kwaɗayi, mugun buri da sha'awa, da sauransu da sauransu. Don haka yana cewa dukan wannan hanyoyi na jikin sai sun mutu, sai sun kau, ka kashe su. Na samu hanya mafi sauƙi na kashe kowanne abu, kuna so in gaya maku menene shi? Ku nawa kuke so ku sani? Ku daina ciyar da shi. Ina nufin, ko ciyawa ma zai mutu idan baka bashi wani hasken rana ko ruwa. Komai yana mutuwa idan baka ciyar da shi. Kuma ina gaya maku na gano, bari kawai, bari mu ɗauka alal misali. Na kasance da mugun matsala na mayar ma mijina magana. Yanzu ina da matsala a wannan ɓangare ɗan kaɗan ne kawai. To yanzu na gyara da kyau, ko ban yi ba, na gyaru da kyau, babu ya ce ba ni da wancan matsala yanzu gani jinjina ga dai. Ina nufin ba zan iya rufe bakina ba kawai sai na yi magana na ƙarshe. To, na san ba haka kake ba, amma ni kawai. Kuma, ko da ban faɗe shi da ƙarfi ba, sa'an da na kai wurin da zan iya rufe bakina a gabansa, to zan tafi in bar wurin. Iya, kullum kana tsammani kai ne mai gaskiya, ni ne ma. Don haka, ga abin da yake faruwa. Kana da Ruhu Mai Tsarki a cikinka. Shaiɗan yana adawa da kai da jiraba, kana ƙoƙari ka zama ‘yar tunkiya mai kirki, kana da makiyayi, kana so kawai ka ce ba, amma kawai kana ta cewa amma, amma, amma. Amma Allah bai dace ba fa. Amma Allah yana yi, amma Allah tana yi. Kuma yana so ya ji i Ubangiji, a yi nufinka za ka kula da duka saura. Amin. To, Dave yana yin wani abin da ba na so, sai in ji kalmar yana zuwa. Haba mana, ina da shaida, ina da wata ‘yar uwa a cikin gidan. Kana jin kalmar yana zuwa yanzu. A daidai nan Ruhu Mai Tsarki ya ce, kuma ka san ina nufin kai ka ji saƙon, ka sayi sidin kuma ka samu rigar. Ina nufin ka san yana kamar to. Don haka kana da wannan yanke shawara na cikin dakika ɗaya za ka ci gaba kana ba. Sai kuma ka bi ta ciki, ina jin ba daɗi yanzu, tsarguwa da halaka. To sai ka ɗauki gwajin. Allah yana da ban al'ajibi, ba ka taɓa kasawa sai dai ka yi ta ɗaukan gwajin a kai, a kai, a kai, a kai, a kai. Sau miliyan za ka ɗauka wannan gwajin. Don haka ka sa wannan ya yi sauri. Abin da a ƙarshe na gano shi ne idan na zo nan wurin inda zan fara faɗa a ciki na Allah ka taimake ni, taimake ni, Allah taimake ni, taimake ni. Gani ba za ka yi ƙoƙarin yi da kanka ba. Wannan ne abu idan ka yi ƙoƙarin ka yi da kanka yana raina Allah. Saboda yana so ya kasance a cikin kowanne abu. Ga shi can yana so ya zama yana cikin duka. Yana so ka ce, taimake ni Allah, ba zan iya yin wannan ba in ba tare da kai ba. To sai sa'an da kai haka, to ko da yake har yanzu yana da wuya, za ka iya lallaɓa ka rufe bakinka. Wataƙila kana bukatan ka bar ɗakin, za ka iya lallaɓa ka rufe bakinka. Yanzu waɗannan abubuwan sun sake faruwa na sati ɗaya daga yanzu. Sai dai yanzu a wannan lokacin ya kasance da ɗan sauƙi. Ba da yawa ba, ba za ka ma iya gane shi ba, amma yana da ɗan sauƙi kaɗan. Sai kuma a lokacin da ka iya kai haka sau 100 ba zai zama da wuya ba kuma.
Ta haka ne za ka kashe jiki. Kuma da zarar ka gama da wancan gwajin, a daidai lokacin da za ka fara tunanin, kuma ga yadda yake aiki, bari mu ce dai kawai wata ‘yar uwa a majami'a ta zo ta ce, "Ka san me, yana zama mani da wuya in rufe bakina lokacin da mijina ya," kana kamar, "Ka san me? Yanzu za mu ba da darussa na yi nasara ma kowa." Kuma ba mu damu mu gaya masu ya ɗauke ni shekaru 10 na zuwa jahannama da sake dawowa in iso nan wurin. Yanzu yana kamar, to dukan abin da kake bukatan yi, to sai kuma. Haba mana, i, ka san ban samu wannan abin daga wani littafin wa'azi na $1 ba, na rayu ne da wannan abin. Ina ƙoƙarin cetonka daga zafi da raɗaɗi na shekaru. Afisa Sura 1 aya 13, an hatimce mu, an keɓe, an sake mana alama a matsayi nashi, an tsare mu saboda ranar ceto. Babu wanda zai ƙwace mu daga hannunsa. Amin. Yanzu, nawa nawa. Muna buƙatar mu ji muna da tsaro da sakewa, amma zan gaya maka cewa manufan shine ka kai wurin da kana jin kana da tsaro da sakewa sa'an da kana fuskantar abubuwan da ba su da wani ma'ana kuma ba ka da fahimtar su. Domin in wannan bai yi aiki a cikin ƙwari ba, ba zai yi aiki a ko'ina ba. Amin. Don haka, sai mun koya yadda za mu fuskanci abubuwa kuma mu tsaya daram. Allah zai bar mu mu fuskanci abubuwa. Shi makiyayi mai kyau ne, baya taɓa yin abubuwan da ba su da kyau ba, ko da ma yana nan babu daɗi yanzu. An nufe shi ya yi mana kyau don gobe mu ne. Ka fahimci wannan? To bari mu je ga Ishaya 43, bari in nuna maku nasin da zai bayyana wannan. Gaskiya ina fata in samu Ishaya a cikin wannan littafi mai tsarkin. Kai, ina buƙatar littafi mai tsarki mai aiki da lantarki ko wani abu don idan na faɗi aya zai buɗe mani kawai. I, yana hanyarsa ko? Ka gane, suna da duka waɗannan abubuwan saka murya yanzu, wannan zai yi kyau. Ishaya 41 aya 10, kada ka ji tsoro. Aya 10, kada ka ji tsoro, babu abin tsoro, gama ina tare da kai. Kada ka yi fargaba, gama ni ne Allahnka. Zan ƙarfafa ka, zan taimake ka. Ko menene da kake fuskanta yanzu da yake da wuya, Allah yana ƙarfafa ka, kuma ba da daɗewa ba wannan abin da yake da wuyan zai zama maka ba komai ba, har ma za ka iya yin wani abin da ya fi wannan wuya. Kuma za ka kai wurin da wancan baya damunka kuma. Yana nan kamar a wani lokaci kawai rashin mayar wa Dave magana yana kamar kusan wani abu ne da nake tsammani ba zan taɓa yi ba, amma yanzu a gaskiya yana nan kawai ina nufin na san idan ya faɗi wani abu sai na faɗi wani abu sai ya faɗi wani abu daban kuma ina ganewa a take. Yana kamar na zaga na gani ba zan je can ba. Ba shi da wani wahala mani in rufe bakina yanzu. Yanzu mai yiwuwa akwai waɗansu abubuwan da har yanzu suna da wuya. Amma ga abin a nan, hanya kaɗai na fita daga abubuwa shine ta ciki. Hanya kaɗai na fita daga abubuwa shine ta wurin. Ba mu kuɓuta daga komai ta wurin guje masa, dole mu fuskance shi, mu buga da shi, kuma mu ce zan iya yin dukan abubuwa ta wurin Kristi wanda shine ƙarfina. Zan ƙarfafa ka in taurara ka wurin wahala, i zan taimake ka, i zan riƙe ka da hannun dama na adalci na mai nasara. Aya 15, ina son wannan, gashi kuwa zan maishe ka sabon masussuka mai kaifi mai haƙora. Za ka fyaffyaɗe duwatsu ka bubbuga su su komo ƙanƙanana, za ka mai da tudai kamar ƙaiƙayi. Amin. To yanzu za ka yi amfani da kowa da yake koyar da magana, mutanen da suke yin waƙa da dare nan za su iya kasance wannan misalin. Mu ce Allah ya aje ni a nan.
In taimake ka da wasu daga cikin matsalolinka ka zama Krista da ya girma ya ƙosa, in bi da kai zuwa dangantaka da Kristi to. Don dukan niyya da manufofi a daren yau cewa ni masussuka mai kaifi mai haƙora ne. Amma sai na biyo ta aya 10 in kai ga 15. Kana tare da ni? Ba ka da izinin ka tashi ka faɗi wani abu ma kowa wanda yana da shafewan Allah a kai. Yanzu za ka faɗi abubuwa da yawa, amma idan kana so ka samu shafewan Allah a kai to, ceto kyauta ce, amma ka ɗauki ikon Allah a cikin rayuwarka akwai farashin da za ka biya. Zan ƙarfafa ka in taurara ka wurin wahala, zan maishe ka sabon masussuka mai kaifi mai hakora, kuma za ka bubbuga duwatsu su komo ƙanƙanana, za ka maida su kamar ƙaiƙayin da za a hure. Amin. Ka san abu da mai bishe da sujadan da aka shafe shi zai iya yi ya dagula dabaran shaiɗan ga rayuwar mutane? Yanzu wannan ya ɓanɓanta da mawaƙi kawai. Ina nufin mutane da yawa za su iya su yi waƙa. Amma yaro, idan ka tashi ka buɗe bakinka da shafewan Allah, ina nufin mutane suna warkewa, ƙangogi suna ta karyewa akan mutane, damuwa yana ɗagu. Mutane suna samun sha'awa da ƙwazo su yi abubuwa wa Allah. Ba za ka sai da za ka jawo wani ciki ba sai kai ma ka biyo ta ciki. Ba zan rasa ba. Allah makiyayina ne. Ba zan rasa ba. Menene a cikin duniya wanda yake nufi? Zai zama da rashin annashuwa a ki nema wani abu ko bai zai zama ba. Mutumin da ya amince da Allah zai so abubuwa ko yana jira ya samu abubuwa, duk da haka ya zama da gamsuwa sosai. Abin da Dauda yake magana a kai shine zan zama 'yar ƙaramar tunkiya gamsasshiya mai laushin gashi. Littafi Mai Tsarki ya magana akan mutum mai haƙuri, ya ce mutum mai haƙuri cikakke ne ɗaukacinsa. Wani fasara ya ce baya bukatan kowane abu, wani kuma ya ce baya rasa komai. Saboda mutum mai haƙuri ya san Allah zai yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ta hanyar da ya dace kuma a gaskiya. Gara ya yi kowane abin da ba zai fita daga lokaci na Allah ba, ya yarda ya yi haƙuri ya jira Allah ya yi masa abin da ya fi kyau. Saboda yana da hikima sosai na fahimtar cewa idan ya wuce gaba kan hanyar Allah ya yi, ba zai yi komai ba sai dai shirme. To mutum mai haƙuri zai ji daɗin yau a yayin da yake jiran gobe. Mutum mai haƙuri zai ji daɗin ƙananan abubuwa a yayin da yake jiran manyan abubuwa. Na ji daɗin shi lokacin da ma'aikatan bishara na yana ƙarami kuma ina wa'azi ma mutane 10 ko 15. Amma ban a tsiyace nake, na kasance da damuwa. Ina da babban mafarki, ina da babban buri, na rikice ban gane ba me yasa Allah, me yasa, me yasa ni ne, me yasa kuma yaushe. Kuma i zan so in koma in sake maido waɗancan shekarun kuma in ce na yi fatan da na kasance da wayo sosai. Cewa ba zan iya sa Allah ya gaggawa ba, ba zan sa Allah ya hanzari ba, kuma cewa sa'an da lokaci ya dace Allah zai yi duk abin da Allah zai yi. Kuma cewa kowane rana ka ɓata ba za ka sake maidowa da shi ba. Ban san wannan ba a wancan lokacin, ko da yake zan san shi yanzu kuma zan iya gaya maka. To har yanzu dai na yi nasara, saboda yanzu Allah yana samun amfani a cikin kuskure na kuma kai wannan yana sa Shaiɗan ya ji haushi. Yana taɓa sa Shaiɗan ya ji haushi sa'an da Allah da kuma mulkin ya amfana da kuskurenka mafi muni. To ka daina barin Shaiɗan ya dinga bugunka a kai da kowane abun da baka yi daidai ba a rayuwanka. Ka tara su duka ya yi tuli ka kai su ga Allah ka ce ina baka shirme na yanzu, bari mu ganka ka yi abin al'ajibi a cikin shi. Kuma kai Allah yana farin ciki kuma zai yi aikin. Amin. Babu hallaka ga waɗanda suke cikin Kristi, ka bar abin da ya wuce a baya ka dukufa ga abubuwa masu kyau da suke a gaba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.